Haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kwangilar jihar Kebbi sun shirya wa'azi da addu'o'i na musamman zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ranar Laraba 25 ga watan 11 shekara ta 2025 a ofishinsu da ke dubin sabon gidan yari kan titin Jega AP2 a nan cikin garin birnin Kebbi, domin taya shi jaje da kuma murnar ceto 'yan matan makarantar mata ta garin Maga bayan da 'yan fashin daji sun kai garkuwa da 'yan mata 24 a makarantar sakandaren tasu ta mata ranar Litinin ɗin da ta gabata, 17 ga watan 11 shekara ta 2025. Malamai da dama sun yi wa'azi, wasu kuma sun yi addu'o'i na musamman. Malami na farko da ya yi wa'azi shine Modibbon Gwandu a Sheikh Umar Malisa, wanda Malam Buhari Noma ya wakilta.
So, don haka jama'a, musamman wanda Allah ba shugabanci, ya yi amfani da dama ta hulɗa da malamai kamar yadda wannan majalisi ya nuna. Su kuma malamai su tsaya su faɗi gaskiya ga abin da Allah ya umarce su. In shugaba ya aiki da son zuciya ta yi, to zai haɗu da Ubangijinsa. Shi yasa kowane lokaci Sayyidina Umar ga majalisa ta yana haɗa kwamiti da malamai matasa da dattijawa, har ma waɗanda ba malamai ba, saboda duk abin da ya karkace a nuna mishi. Ku bari nan ma da ya kisa guda, tunda an ce lokaci ya yi. To bari mu buge da ta Sayyidina Umar, don shi Sayyidina Umar madubi ne wanda ya kamata a yi kallo ga shugabanci, a yi koyi da shi. Wata rana akwai wani wanda ake kira Uyaina ibn Hisnin, wato ƙauyen Madina yake. Ko da ya zo Madina, ya iske wani ɗa ne wanda ake kira Hurr ibn Qaisin, ɗan yataina. Ya ce, "Ina so ka kai ni wajen Amirul Mu'minin in gaisa da shi." Hurr ibn Qaisin ya ce, "A ai Amirul Mu'minin Sayyidina Umar bai da matsala. Kaga nan ya ce shugaba ne wanda duk wanda ya zo don gani ne ba zai hana shi ganin shi ba." To nan shugabanni su kula da wannan. To lokacin da suka zo aka sallama masa, Sayyidina Umar ya hito aka gaisa, sai Hurr ibn Qais ya ce, "Wanga dan uwana ne, kawuna ne, ya zo ya gaida kai." Sai suka gaisa. Ba ana tunanin jin daɗi na alkhairi ba. To sai Uyaina ibn Hisn ya ce, ya nuna masa Sayyidina Umar, ya ce, "Ya amiral mu'minina, fa wallahi ma tu'dina al-jazala wa la tahkumu fina bil adali." Ya kai shugaba, wallahi dukiyar baitul mali in zaka rabawa mu mutanen ƙauye baka ba mu abu mai yawa, kuma in zaka hukunci tsakanin mu baka bin hukunci da adalci. To lokacin da an ce Sayyidina Umar har ya miƙa hannu ne ya jawo abin bugu don mutum na mai ƙarfi zarumi don ya buge shi. To sai shi Hurr ibn Qaisin matashi ne, ya ce, "Ya amiral mu'minina, inna Allah tabaraka wa ta'ala qala li nabiyyihi khudh al-afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina, inna hadha min al jahilina." Ya kai shugaban mu'minai, Allah ya ce ma annabi ka riƙe rangwame, ma'ana in an kai ma laifi ka yahi, ka kai saurin mushi. Wa amur bil urfi, kuma ka yi umarni da alkhairi, wa a'rid anil jahilina, kuma in wani jahili ya zo ma da magana wanda bai san asali da doka take ba, to ka kawo da kai gare shi, kaka aibanta shi. Abdullahi dan Abbas ya ce, "Wallahi na rance da Allah." Waye Abdullahi dan Abbas? Shi na wanda manzon Allah ya aza hannun dama ga kai ne mai addu'a, ya ce, "Allahumma allimhu tawila wa faqihu fid din." Allah ka sanar da dan Abbas fasara Qur'ani kuma ka bashi fahimta addini. Ya ce, "Wallahi ma jawaza ha Umar sai na talaha." Wallahi Sayyidina Umar bai ƙetare ayan lokacin da aka jama'a ita ba. To don haka yan uwa, babu lokaci.
Yarda'u Allah tabaraka wa ta'ala al-bala bid-du'a. Allah yana ture, yana mayar da bala'i da yake faruwa a cikin al'umma sanadiyar roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. ‘Yan uwa, ba abin da yake gabanmu inda gaske muna son kawunanmu, muna son ƙasarmu, muna son jiharmu, muna son garuruwanmu, muna son zaman lafiya inda muke, fiye da mu koma zuwa ga Allah. Mu dukanmu mu roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo muna yanayi na zaman lafiya a ƙasarmu. Idan laifi da muka yi wa Allah, mu yi istighfari, mu roƙi Allah ya yafe muna, mu roƙi Allah ya yafe muna mu dukanmu.
Ba laifin wane ko laifin wane ko laifin wane ba. Kada mu siyasantar da yanayin da muke cikinsa, domin yadda ka san waɗansu har fata suke yi ma bala'i ya sauka a cikin ƙasa don su yi amfani da wannan dama a wajen siyasar su, su dama da wannan al'amari. Ina son ƙasa, ina son 'yan ƙasa, ina son jiha, ina son 'yan jiha, ina son gari, ina son 'yan gari, ga wanda ke fatar bala'i ya samu wannan gari ko wannan jiha ko wannan ƙasa, ya fito yana farfaganda da wannan abin don cimma wata buƙatarsa. Inda gaske kana son jiharka, inda gaske kana son ƙasarka, idan musiba ta same ta, kamata ya ka ɗaga hannu ka roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yaye. Wayanda fa kake tunanin za su zaɓe ka nan gaba, su da ba suke cikin halin ƙaƙanikayi. Shi idan halin ya ɗore, ina zuwa ga damar ma zaɓen ka ɗin, ina zuwa ga sararin zaɓen ka ɗin? Saboda haka 'yan uwa, mu aje siyasa gefe, mu yi ƙoƙarin ganin cewa dukanmu mun gudu tare, mun tsira tare. Mu taimaka ma gwamnatocinmu tun daga na ƙasa har zuwa na jiha, domin Allah Ta'ala ya yaye muna wannan musiba. Taimaka wa gwamnati kuma shine ta hanyar yin addu'a. Kar mu manta, ba fa yanzu abin da ya faru ba, balle ka ɗauki laifi ka ɗora ma gwamnati mai ci a yanzu. In ba ku manta ba, tun lokacin Obasanjo wannan abin yake faruwa. A lokacin Obasanjo aka fara samun Boko Haramun, ana ganin kamar za a kai ƙarshe. Goodluck ya zo ya karɓa, aka za a zo a kai ƙarshe, aka ta fafataka a kan rashin tsaro, aka samu juya gwamnatin Goodluck. Buhari ya ɗauki 'yan watanni 6, ya ce da wata 6 ya yi zai kai ƙarshen wannan abu. A maimakon ma wata 6 su ya ƙare wannan abu, ƙaruwa ma ya yi. Abin da aka ƙaruwa, sai gashi an samo da bandits masu ɗaukar mutane wanda babu su lokacin Goodluck. Ya wuce, ya wuce. Yanzu gwamnati ta zo. Abinda inda mai adalci, wanda ya fi kowa cancanta a ce ya magance wani abu shine Obasanjo, tun abin na ɗan kaɗan kuma soja ne. Idan ka tsallako, ƙyale Umaru Musa, ba soja ba ne. Na biyu da ya fi kowa cancanta ya kai ƙarshen wannan abin, Janar Buhari ne, soja ne, ya san tsaro, ya san komai, amma abin ya faskare shi har ya kawo iri yanzu. 'Yan uwa, mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yaye muna wannan musiba, shine zaman lafiya. Wallahi tallahi, babu siyasa, dole ka faɗi gaskiya tsakani da Allah. Babu wani mutum wanda ya ba da gudunmawa domin a samu zaman lafiya a wannan jiha fiye da wannan gwamna mai ci a yanzu. Ko ka so ko ka ƙi, dole mu ambaci haka. Idan ba mu faɗa ba, ba mu bisa adalci ba. Kowa ya san ya bayar da gudunmawa. Zan baka misali ɗan kaɗan takaitacce, kar ka je da yawa. An ɗauki mata a Chibok, har yanzu wayansu ba a mai da su ba. An ɗauki mata nan kusa-kusa a birnin Yauri a gwamnatin ta gabata, har yanzu akwai wasu, shekara nawa aka yi ƙoƙarin an so su, sai a ɗan tsakuro 'yan wasu cikin cokali a ce an karɓo, a kawo su, a yi adireshin ɗinsu, a kai su, a koma tsakuro wasu. Ko da aka an so waɗansu, wallahi fatawoyi ma aka dinga iske mu alga ta, sai da muka je mu haka su muka yi addu'a, aka samu alga fata malam, to yanzu ya za a yi, an ɗauka musu cikakka, suna nuna ciki, ya za a yi? Haka ake gaggaga da ya za a yi da cikakkansu. Amma waɗannan dan ka san wannan gwamna tsaye yake, yana bibiyar abin, ya yi maganganu, ya gudu ɓacin ransa, ya tashi, ya ba da abu, ya yi komai. Waɗannan da aka ɗauka ko sati ɗaya ina zaton ƙila ba su cika ba, sai gashi an dawo da su, kuma babu wanda aka ci mutuncinta, babu wanda aka tozarta, an dawo da su hannun iyayensu. Wannan ya kamata ka san gwamnan nan a tsaye yake a wurin bayar da taimako da kariya da security. Kila wani zai ce, ha, ai kuɗi aka ba da, da kuɗin da yaƙin da sulhun da duk abin da za a yi, mu ne su dawo, mu ne su dawo. In sun dawo, buƙatar ta biya, su dai dawo kawai. Saboda 'yan uwa, da yake ba wurin lokacin da ya kamata a tsaya a yi wasu bayanai ba ne, kuma abin da aka ce yi magana a kansa shine haƙƙin shugabanni akan talakawansu. Yi haƙuri, haƙƙin shugabanni, haƙƙin talakawa akan shugabanni da daga cikinsa shine shugaba ya damu da damuwar talakawansa. Damuwar talakawansa, shugaba ya damu da wannan damuwa. Duk wanda yake mu'amala Da Dr. Nasiru a cikin kwanukan da aka ɗauki waɗannan yaran, ya san wallahi a dame yake. Kowa kake ba ka jin daɗin kusanta ta yi, babu abin da inda ya sa kai dai sai ya gare ya dawo da yaran nan a cikin taimakon Allah.
Daga ɓangaren Izala Jos kuma, a Sheikh Abdulrahman Isa Jega, wanda Malam Adamu Abubakar Ginga Jega ya wakilta. Daga ƙarshe an gayyato malamai don yin addu'o'i na musamman domin samun dawwammamen zaman lafiya da mulki na gari zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Ƙarshen rahoton kenan, Shatima Aliyu Haliru, Kauran Gwandu Television.